Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، نرجو رحمته ونخاف عذابه، إن عذابه الجد بالكفار ملحق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana mata iyayena, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah shine abin godiya da ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka ta gidan wannan TV mai albarka, Afirka TV, da Allah ya kaddara mana haɗuwa ta shi domin mu tunatar da kanmu ni'imomi da Allah ya yi wa mace, wanda babu wani addini da izo da irin wannan ni'ima. Abubuwa da addinin musulunci ya yi wa mace wadda ba wani addini da ya yi mata, tsari wanda addinin musulunci ya yi wa mace wanda babu wani tsarin da izo kamar nasa. Wannan ba don komai ba sai don muhimmancin mace. Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ya halicci kuma matarsa Hawa daga jikin sashi Annabi Adam alaihi salam. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ainihin ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adam, yayi wa wannan ran mata daga jikinsa, ita ce Hawwa Umul Bashar. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙe ƙeniya da shi, kuma ku ji tsoron yanke zumunci. Allah ya kasance mai lura, mai kiwo, mai kiyayewa a kanku gabaki ɗaya. Lura da wannan aya ya nuna mana cewa babu shakka mace aba ce mai muhimmancin gaske. Don haka addinin musulunci bai wofantar da ita ba kamar yadda wasu addinai suka wofantar da ita. Mace ta haɗu da abubuwa iri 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 iri, ta haɗu da walaƙanci iri iri, kamar a lokacin Yunanawa, wato mutanen Greece kenan. Mace ba ta da ƙimar komai, kamar takalmi ce, a saya a sayar, a ɗauka a yar, duk abin da aka dama ake da mace. Hakanan kisa bata canza ba a tsarin Indiyawa, su ma hakanan ne, mace ba ta da ƙimar komai. Hasali ma in mace za ta yi aure, ita ce za ta ba da sadakinta, ana gadatta, ana gadar da ita, ba ta da ƙimar komai. Romanawa ma haka ne, mace ba ta da ƙima, hasali ma suna ganin ta ma kamar tsinuwa ce ita. Mutane da yawa za su haɗu, wannan ya zo mata, wannan ya zo mata. Haka nan in ta haihu sai a zo da yaron, in ya ga ya yi masa shi wanda aka ce shi ne ya cikin, ya ɗauka, an bai ba kawai sai take shi shi kenan, ko kuma ya bashi a cikin sanyi ya mutu a haka. Haka nan rayuwar mace take, ana gangarowa, ana gangarowa, Har aka zo yanda Larabawa suka ɗauki mace. To su Larabawa sun girma mace amma sun wulaƙanta ta. Sun girma mace ta halin cewa ba sa son wulaƙanta ta, ba sa son ta tozarta. Ta haka ne ma sai mutum ainihin wato ya ɗauki 'yarsa ana haifarta ije ibinne. Wasu kuma ainihin wato idan matar ta zo haihuwa, za a tona rijiya ne, rami a ƙarƙashinta. In ɗan ya zo namiji ne, shi kenan a bashi. Idan kuma mace dama ta zo bakin rami kawai sai a haifa shi cikin rami, sai a bi a binne. Wasu kuma ana haihuwar wasu sai ta fara girma. Hakanan abin yake, suna ainihin gudun kar ta girma ta walakanta. Wasu kuma suna ganin ta ma walakanci ne, ba sa ba ta ainihin wato gado, ba sa ba ta haƙƙin komai. Don haka ne wani mai hikima yake cewa, ko kuma irin da a cikin maganganunsa yana cewa, ni dai ko da za a kawo min sadaki na auren 'yata 1000, wato kamar dirhami ko dinari 1000, da bayi da raƙuma, domin ita ce dukiyarsa a wani lokacin, to wanda na fi so a cikin wato surukai wanda zai zama ya zo ya ɗauki 'yata ya zama a matsayin ko aure ko dai ya tare ba gidana tare da shi, shine kabari. Bi ma'ana shi baya so ta walakanta. Haka na wani yake cewa, uhibbu bunayyati wa wadidtu anni dafantu bunayyati fi qa'i lahdi wa ma bi an tahuna alayya lakin makhafata an tadhuqa adh-dhulla ba'di, fa in zawwajtuha rajulan ghaniyan fayaltim wajhaha wa yasubbu jaddi, wa in zawwajtuha rajulan faqiran araha indahu wal huznu indi, sa'altu Allah ya'khudhuha qariban wa in kana ahabba an-nasi indi. Me ma'anar wannan waƙe? Yana cewa ina son 'yata amma na so da in binne ta a rami, ba dan kan na iya, ba dan wai ba zan iya ciyar da ita ba ko na iya shayar da ita ba, a'a, ina gudun kar in aura wa mai kuɗi ya sheƙa mata mari zagi kakannina, in kuma na aura mata talaka ga ta can a wajensa a matsayin matarsa, amma kuma bakin ciki na zuciyata domin talaka ne shi, baya biya mata bukatunta kamar yadda ya aika ya kamata. To haka suke wannan. To kaga wannan ita ce rayuwa da tunani irin na baƙauyen Balarabe wanda yake da kishi mai tsanani, baya so a wulaƙanta yarsa. Wani yana cewa kowane uba yana da abin da yake so ikari guda uku, idan ya samu haka to kuma ya masa daidai, amma abin da ya fi cancanta a wajen yarsa shi shine kabari, bi ma'ana abin da ta zai yi. Haka nan wani yana cewa ju'iltu fidaka minan na'ibati wa mutti'ta ma 'ishta fi tayyibat, sururani ma lahuma thalithun hayatul banina wa mautul banat, wa asdaqu min dhaini qawlul hakimi wa asdaqu min dhaini qawlul hakimi wa dafnul banati min al mukramat. Kaji yana cewa Allah ya saka nan zama mai kare ka, yana tsari daga dukkan bala'o'i, kuma Allah ya baka damar morewa a rayuwarka da abubuwa masu daɗi. Abubuwa masu daɗi guda biyu ba su da abu na uku: rayuwar 'ya'ya maza da kuma mutuwar 'ya'ya mata. Amma wanda ya fi komai gaskatuwa a wannan shine faɗin mai hikima da yake cewa binne 'ya'ya mata yana cikin abin da yake na girma a rayuwar Balarabe mutumin ƙauye. Iya daga cikin abin da aka tsunto na maganar irinsu wayannan mutanen, yayin da aka zo aka bashi labarin an haifa masa ya mace, sai su ce masu amanaka Allahu araha wa kafakum mu'nataha wa sahartumul qabr. Wai Allah ya tsare ka daga walakantuwa domin haihuwar ya mace, Allah kuma ya kare ka da irin ɗaukar nauyinta, Allah ya sa kabari shine sirkinka, bi ma'ana Allah ya sa ka binne yarka kawai. To wayannan suna ganin wayewa ce da burgewa da ɗaukakuwa a ɗauki mace aje a binne ta, saboda ana gudun Kar a walakanta domin haihuwar mace. Na haka ne a suke binne 'ya'yansu suna raye. Wani irinsu da yana cewa suna 'yarsa Mawadda, ya ce mawaddatu tahawi umra shaykhin yasurruhu laha al-mautu qabla al-layli law annaha tadri yakhafu alaiha jawfu an-nasi ba'dahu wala khitna yurja awadun man fil qabri. Yace Mawadda tana son rayuwar ubanta domin wannan zai burge shi take gani, amma shi bata sani ba, so yake ta mutu kafin ma dare ya zo. Yana tsoron mata walakancin mutane bayan rasuwarsa, ba girma ba ɗaukakuwa wanda za a yi facensa wanda ya fi mata a ganta a kabari. ‘Yan uwana, ainihin wato irin wannan tsari shine Larabawa suka kasance suna yi, wanda yake ya tafi a hali irin wannan. Wani yana cewa laula umaimatu lam ajza min al'adami wa lam ajib fil layali jindisil zulami wa zadani raghbatan fil aishi ma'rifati dhull al-yatimati yajfuha dhawu ar-rahimi tahwi baqa'i wa ahwa mautaha shafaqan wal mautu akramu nazzalin ala al-hurami وحاذر الفقر يوما أن يلم بها فيكشف الستر عن لحم وعن وصم. إذا تذكرت بنتي حين تندبني فاضت لرحمة بنتي عبرتي بدمي أخشى إضاعة عم أو جفاء أخ وكنت أحنو عليها من أذى الكلم ما أنسى لا أنسى منها تودعني والدمع يجري على الخدين ذا سجمي. To ka gani yana cewa baya tsoron wani abu na shi zai ciyar da ita ko zai shayar da ita, amma yana fatan ainihin babban abin da ya ƙara masa fata shine saninsa cewa marainiya in ta rasa ubanta tana shiga damuwa. Hakanan ita yarsa ɗin nan Umaima tana fatan ya zauna ya rayu, shi kuma yana son ta mutu, da yana mata tausayi bayan mutuwarsa. Ya ce ina jin tsoron talauci wanda zai zo ya lulluɓe ta, ya yaye suturar da na yi mata. Sannan ina tunawa yayin da ‘yata in na mutu za ta yi min kuka, in ji shi. In yi tuna wannan saboda tausayinta da ike yi, sai kawai idan sai fashe da hawaye. Ya ce ina gudun walakancin da ɗan uwana zai mata, shine baffanta kenan, ko tozartawar a ƙani ko ɗan uwa, kuma ina kare ta, ina tausayinta saboda duk abin da zai cuta. Ita ban manta ba, ba zan manta ba yayin da take yi min ban kwana, ido ya cika da hawaye akan fuska yana ta zuba. To irin wannan shi a ƙarshe sai yana cewa, ya ce yana roƙon Allah ta'ala ta mutu, domin in ta mutu arziki dama yana hannun Allah, kuma ya san dai ba ta da matsala. To irin wannan abubuwa abin da ainihin wato mace ta samu kanta kenan a tsari irin na jahiliya tun daga farkon rayuwa, kamar yadda gabato muka ɗan taho da shi har zuwa rayuwar Larabawa wadda take haka nan. Wato akwai wani ana ce masa Abu Hamza, ba laraban ƙauye ne, shi ma baya son 'ya'ya maza mata, sai ya ƙi da matarsa ta haihu sai ya ƙaurace mata, irin ka zo wajen abokiyar zamanta, wato kishiyar ta kenan a Hausance. Sai ta ji motsinsa a nan gefen, sai ta ɗauki ita tana mata rawa, tana mata waƙa, tana cewa mali abi hamzata la ya'tina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nadira albanina tallahi ma dhalika fi aydina fa innama nahnu kal ardi zari'ina numbitu ma qad zara'uhu fina.
Numbitu ma qad zara'uhu fina wa innama na'khudhu ma u'tina. Sai Abu Hamza da ya ji wannan waƙa dace tace to za mu dakata anan insha Allah zuwa ɗan lokuta.
أختاه هام السمت في مغناك وتسامت الأخلاق في مرآك.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.